أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Talata 28 ko da tara, 28 ga watan shida shekara 2016 miladiya, wanda ya muwafaka da 20 da nawa, 22 ga watan Ramadan, hijiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1437, amma in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani da muka saba a wannan wata na Ramadan a ƙofar gidan babban malaminmu a Sheikh Malam Yahaya Bani Adam, Dutsen Ma Local Government, Katsina State, a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako. Idan ba a manta ba, a jiya ne muka kai ƙarshen safka wadda muka faro bara waccan, wadda muka ƙare safkar a cikin wata 24. Dama an fara ta ne a cikin watan Ramadan. To, da aka gama wannan safka, watan Ramadan ya ƙare, to sai mata suka rubuto koke, in ba ku manta ba, cewa to idan ana wa'azin nan, nan suka samu damar zowa su shiga gidan malam ko ƙofar gidan malam su saurari karatu. Kuma Alƙur'anin nan ya kama masu jiki, sun yi imani, wasu sabbin imani ne, wasu kuma dama an same su da imaninsu. Suka ce to yanzu in aka tashi aka bar wurin nan aka gama wannan tafsir na Ramadan, to su ya za su su riƙa jin wa'azi haka? To ta dalilin haka aka yi shawari da yan uwa, aka ce to a dasa wani karatu mana kowace ranar Alhamis a riƙa yin shi, wanda za a riƙa sabunta imanin suna jin wa'azin yau da kullum. Kuma wannan abun ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske, domin akwai abun da kai ko da ka yi karatun, wani hukuncin sai ka daɗe ba ku yi zama da iyalinka ka gaya mata shi ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma wani bai yi karatun mai zurfi ba. To dalilin haka sai ya zama suna sauraron wa'azi yau da kullum, kuma ga tambayoyi ana yi suna ji. In wani abu ya ɗaure musu kai kuma za su rubuto su yi tambaya, ko zamantakewa tsakaninsu da mazajensu, ko matsaloli na rayuwa na yau da kullum, ko wani abu na cikin lamarin addini, duka dai suna yin tambayoyi, sun samu ƙarin wayewa na sauraron wa'azin nan. Da kuma kila ana musu cici a gidajen biki da gugar zana da yada magana, su kuma ba su da bakin magana. To dalilin wannan wa'azin da ake yau da kullum sun fahimci cewa wannan addinin shine Annabi Muhammad ya Qur'anin nan shine Allah ya aiko wa Annabi Muhammad, hadisan nan ba su da alaka da addinin Musulunci. Sun samu wannan wayewa Ba su ɗari-ɗari game da aƙidarsu. Tunda mai hadisi ma na ƙarya ya tallata, ina ga kai da kake da Alƙur'ani ɗin gurin. To ta dalilin haka muka dasa wannan karatu na Alhamis, sai zama tafsirin da aka yi na Ramadan sai aka jona da karatun Alhamis. To shine a cikin wata 24 muka kai ƙarshen sauka a jiya. Muna fata su kansu mata da suka kawo koke har aka dasa wannan karatu na Alhamis aka ci gaba da yin shi, muna masu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sana'o'in da suke ta yi a cikin gidajen su, Allah ka ƙara musu buɗi. Allah ka ƙara masu wadata da kwanciyar hankali da zaman lafiya tsakaninsu da mazajensu. Zuri'ar da suke haihuwa, Allah ka sa musu albarka, Allah ka sa zuri'a ce waɗanda za su riƙe su su amfane su duniya da lahira. To saboda haka yau za mu ɗauko sabuwar sabka, ita kuma Allah shine masani. Wallahu ta'ala a'lam. Mai yiwa mu fara mu kai ta, mai yiwa mu fara ta kai wani a fara da shi. Yanzu waccan sabkar da aka faro, an faro ta da Malam Sada Bakwana da kuma Malam Uzairu Mariganyi. Ire-iren waɗannan Allah kawai san adadinsu, da wanda take za mu kira sunansu, da wanda sai an tuna mana. An fara wannan tafsiri na saukar nan da su, Allah bai yadda an gama da su ba. Eh, haka cikin matan, haka cikin mazajen. In ba manta ba, ina ga wannan tafsiri an fara shi tun lokacin akwai ran a marigayi ma Tijjani ko? Don a nan wurin muka yi mashi addu'a. To mutane suna da yawa waɗanda an fara wannan sauka da su ba su ga ƙarshen ta ba. Kwarai ko akwai Malam Abdullahi wanda ake mai ikiya da Audu Lake Lake ko? Shi ma da shi aka fara wannan sauka, shi a cikin azumin ya rasu. To haka rayuwa take. Tun da kunnen ka ya ji labarin wani ya mutu, to sai kunnen wani ya ji labarin kai in ka mutu kuma. Sai an mai da biki. Ba kana zanne za a zo a ce wani ya rasu baka ce ikon Allah, a samun kwakko. Kwarai kuwa. To kai ma sai an ma wannan abu, wani nama zai ce ma a yanka mai, da an gama mai wannan bayanin sai ce Allah sai Allah ji kanshi, kai ya kama nama. To ai ba abin da za a fasa. Saboda haka wannan ya isa aya ga mai hankali. To gashi wannan sabka za mu fara ta. Idan Allah ya ba mu iko za mu ga adadin ita kuma da za ta ɗauka. Muna fata Allah ka albarkace mu. In Allah ya nuna mana ganin ƙarshen ta, Allah ya albarkace mu cikin abin da za mu karanta. Idan Allah bai nuna mana ganin ƙarshen ta ba, Allah ka sa mu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim.
سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka yake.
الحمد لله رب العالمين.
Suratu Fatihatil Kitabi, sura buɗe littafi, wato sura ce ta mabuɗi. Wannan ita ce ki ɗin, ita ce almiftahu ɗin, abinda za a sa a buɗe shi wannan Alƙur'ani a ci gaba da karantawa. Fatiha ɗin nan daga kalmar fataha yaftahu iftah. In aka ce iftah an ce buɗe, in an ce fataha ya buɗe, yaftahu yana buɗewa. To sai aka ce suratu Fatihatil Kitabi, sura buɗe littafi. Sura ɗin nan kuma tana nufin bango, ita kalmar sura ɗin idan ya zo da sin. Kamar yadda munafukai lokacin da suka hango masu imani, yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu nzuruna naktabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran, sai aka ce faduriba bainahum bisurin, sai aka sa katanga a tsakaninsu. Lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azabu yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur. Don haka menene sura kenan?
Tana nufin katanga idan ta zo da sin kenan. Mai sadi ita ce hoto, amma mai sin tana nufin katanga. Saboda haka bango take nufi. Ashe wannan bangon, sadda aka ƙara Fatiha aka je Suratul Baqarati, ana nufin an tadda bango kenan, wannan surar ta ƙare. Kamar ginin gida, an ka tadda wannan bangon, to wannan gidan ya ƙare, wani ne zaka tadda. To haka shi ma sura, duk sanda kaga suratu kaza, to ana nufin wannan surar ta ƙare, ka bugi bango, abin da ya rage ka ja sura, ka tsallaka bango kenan, ka haura katanga. Ina fata an gane. To shine suratu katanga ce wannan, za a tsallaka. Fatihatul Kitabi ta buɗe littafi, saboda haka za a tsallaka katanga a buɗe littafi. Ina fata an fahimta. Alkitabu kuma duk abin da yake da bango wanda za a riƙa buɗa shi, in an gama wannan fallon a buɗe wannan, shi ake kira da alkitab. Shi abin da ke rubuce ciki ana kiran shi alkitabatu, wato alkitabatu shi rubutu ɗin, alkitabu kuma shi littafi kenan, littafin ɗungurungun. ‘Yar Makka mai aya 7, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shine suratu Fatihatul Kitabi makkiyatun wahaya. Ita wannan sura an raɗa mata suna ‘Yar Makka. Wahiya sab'u ayatin, shine wahaya sab'u ayatin, ayoyinta guda 7 ne. Wannan kuma yana da alaƙa da masu karatu na ƙira'a. Duk sadda kaga aya ɗin nan wadda take da ta guje ba takuri ba, to ba za ka ce sab'u aya ba, sai dai ka ce sab'u ayat. Duk inda kaga kuma da takuri, to shi kuma ba za ka ce ayat ba, sai ka ce aya. Kaka ɗauka niyya ce kawai, wata rana a ce ayat, wata rana a ce aya. A'a, kowanne suna da bambanci. Duk wadda ta ce ayat, za ka samu ta guje ce kuma ta yanke da alif baki. Ita kuma wadda ta ce aya, za ka samu takuri ce kuma ba a yanka da kowane alifi ba. Kuma lissafin yana da alaƙa ne da 10. Duk sanda lissafin ya haura 10, to sannan ne za a ce aya. In kuma bai haura 10 ba, to za a ce aya ko da 10 ɗin ne. Ina fata an fahimta. Kaga nan ai an ce sab'u bakwai ne, da haka sai a ce ayat. An gane? In ya ce tis'u zai ce ayat, in ya ce samani zai ce ayat, in ya ce ashiru zai ce ayat, in ya ce salasu shi ma ayat zai ce, arba'u ayat, kamsu ayat, su ne lissafin daga 1 zuwa 10. To amma da ya ƙara ɗaya sama zai ce ihide asharata aya, ba za a ce ayat ba. Ina fata an fahimta. Kuma ko da an yi wata ɗari ƙullalla an aje ta, to in cikon saman bai wuce 10 ba, aya ɗin ne. Kamar mu ɗauka mu yi misali da Suratul Isra'i, ta ce Suratul Isra'i makkiyatun waya 110, to ayat za a ce, saboda na saman ba su wuce 10 ba. Mu ɗauki Suratul Kahfi, ta ce 105, ita ma ayat ta ce, saboda da aka wuce ɗarin na saman ba su wuce 10 ba. Mu ɗauki Suratul Yunusa, ta ce makkiyatun wa 109 ayat, to amma da ta wuce, ɗauki Suratul Yusufa, ita ce ta makkiyatun wa 111 aya, saboda ta wuce 10. Ina fata an fahimta. To sai sake karanta mana alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين.
Ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu. Ya ce yaya?
الرحمن الرحيم.
Ar-Rahman, Allah shine mai rahama, Ar-Rahim kuma shine mai jin kai. Kalmar Ar-Rahman rahama ce wadda ta shafi ko'ina, Ar-Rahim kuma jin kai ne ya shafi ko'ina da ko'ina. Ba lallai ka ce Ar-Rahman mai kyauta a duniya, Ar-Rahimi kuma sai lahira ba. Shi Ar-Rahimin ko duniyar yana samuwa, don ya ce inna Allaha bin nasi La ra'ufur rahim, bai ce bil mu'minina ba. Yace in alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al ardi illa bi izni. Haka yake?
Haka.
Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Ashe shi Allah bin nasi ne, ga kowa ma la ra'ufur rahim din ne. Ina fata an fahimta. Kamar yadda aka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, shi annabi bil mu'minina ra'ufun rahim, kuma ba sai a lahiran ba. Ina fata an fahimta. Duka dai kalma ce wadda ta faru daga arrahamatu, nan aka samu arrahman, nan kuma aka samu arrahim. Sai ya ce mi gaba?
Maliki yawmiddin.
Shi Allah nan maliki shine mai mulki yaumiddini, ranar sakamako. An ce shine mai mulki ranar tashi alkiyama, to nan duniya kuma shine mai mulki. To bayan an gama tashin kiyamai fa kuma duk da haka dai shi ke mulkin. To dan mi nan aka ware aka ce maliki, shi mai mulki ne yaumiddini, ranar sakamako? Dalili, saboda mulki ne na ranar sakamakon nan wanda ba a yi irin shi ba, ba za a ƙara irin shi ba. Nan duniya Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da mulki, don ya ce ƙulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Daga aka yi duniya ba a taɓa mulki irin wanda za a yi ranar sakamakon ba. Nan duniya Allah ya ba da mulki ai, ya ce malikal mulki tutil mulka man tasha'u. To tunda ya raba mulki nan, ashe ya ɗauki mulki ya ba wasu. To kuma in aka je ranar tashi alkiyama ma aka yanke hukunci, yan aljanna suka je aljanna, nan ma za a naɗa su su zama masu mulki. Wa iza ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabiran. Ashe can ma za a naɗa masu mulki. To ranar tashin alkiyama an rusa masu mulkin duniya duka, na lahira kuma ba a kai ga naɗa ko guda ba. Don haka mulkin lokacin ya dawo hannun Allah gaba ɗaya, na aron ya amshe, kuma bai kai ga ara ma kowa ba. Ka san a duniya kanshi ya gaya mana yana ga Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani minal mulki, ko baka gane ba? Sannan gashi na wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta mi malikan, a matsayin mai mulki. Ashe Allah na ba da mulki nan, dan ya ce tutil mulka man tasha wa tanzilul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. To dan haka sai ya ce shi ke da mulki yawmiddini, ranar sakamako. Ya rusa na duniya, bai naɗa na lahira ba, duka ya dawo hannu ne. Addini kuma da aka ce maliki yawmiddin, mai mulki ranar sakamako, mushtaqqun min ad-daini, an tsago abun ne daga addainu, bashi. Idan ka ba da bashi yanzu, dole akwai buƙatar lokaci, dan an ce ila ajalin musamman, ba sadda ka miƙa ne za a miƙo ma ba. In dai sunan abun bashi, dole za a ba da lokaci, ko da na minti 1 ne, ko har a kai ga na sati, na wata, na shekara, na lahira. Ƙwarai kuwa, akwai na lahira wanda kai ka sani kana bin shi, shi kuma ya bai yin magana, kuma kana ganin an ma yi daɗe wadda ba za ka mata da mai wannan magana ba. Kila 1000 ce ya ansa, ita 1000 ma har ta yi shekarun da in aka baka ita an rage mata kima, kila a lokacin darajarta ta kai 5,000. To don haka addainu kaga bashi ne. To haka shi ma addini yake. In kai salle ba yanzu za a baka ladai ba, in kai azumin ba yanzu za a baka ladai ba, in ka ɗauko ta ƙarar ƙur'ani kana yi, ba shagari ɗan galba ba ne, bashi ne za ka yi ne za a saka maka nan gaba. Shi yasa aka kira ranai yaumiddini, ranar sakamako, ma'ana ranar biyan bashi. Ina fata an fahimta. Sai ya ce
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Saboda haka Allah, iyyaka na'budu, kai muke bauta mawa, wa iyyaka nasta'inu, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Sai ya ce yaya?
Ihdina siratal mustaqim.
Ihdina, Allah ka shiryar da mu, as-sirata, titin nan, al-mustaqima, miƙaƙƙen titi. Sai ya ce
Siratal ladina an'amta alaihim.
Siratal ladina, hanyar waɗanda an'amta alaihim, kai ni'ima a kansu. Har kullum idan ka ce ihdinas siratal mustaqima, kar ka ce Allah shiryar da mu hanya madaidaiciya. Daga istiqama ne, ƙama ya miƙe, ya ƙumu yana miƙewa, ƙum miƙe. Don haka ihdinas siratal mustaqima, miƙaƙƙa hanya. Ina fata an gane, tsayayya hanya wadda take miƙe kyan. Ina fata an gane. Duk da cewa wani wuri ya zo maganar madaidaiciya, fattabi'ini a hadika siraɗan sawiyan, kaga sawiyan tana nufin mi? Madaidaiciya. To ya kamata sai ka gane bambancin almustaqima da sawiya. An gane? Siratal ladina, hanyar waɗanda an amta kai ni'ima alaihim akan su, ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai hushi da su ba, wala dallina, batattu. Sai gaba.
سورة البقرة مدنية وهي 285 آية.
Ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka.
ألف لام ميم.
Dale.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
To mu lura da wata addu'a da kai cikin suratu Fatiha ɗin. Nan da ka zo ka ce ihdinas siratal mustaqima, Allah shiryar da mu titi miƙaƙƙe. Ai ca kai ihdina, Allah shiryar da mu. To wannan addu'a a cikin sura farko ana farawa aya farko sai aka anshi addu'ar taka. Suratul Baqara, sura wadda ta zo da ƙissar wata saniya zamanin Banu Isra'ila, ‘yar Madina, mai aya 285, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu, wancan littafin, la raiba fihi, babu kokonto a cikin shi, kuma hudan, shiriya ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Da suka ce ihdina, Allah ka shirye da mu. Da haka lokacin wawake kake nema, kake ina hanya take miƙaƙƙiya, Allah shiryar da mu, sai aka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wancan littafin ba shakku cikin shi, riƙe shi, shine shirye. Kana addu'a Allah na baka amsa, ka ki ganewa. Yanzu fa kai tambaye kace ihdi nasr, aka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Saboda haka duk wanda bayan ya karanta wannan wurin kaga ya nemo wani littafi na qawaidi ko Akhdari ko Ishmawi ko Izziya ko Risala, yana daga cikin la yakaduna yafqahuna hadisan ko la yakaduna yafqahuna qawlan. Bai fahimta kwata kwata, tunda tambaya ya aka bashi amsa ya yadda ya gaza ganewa. Sai Allah ya ce mi?
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ko da ki kai mubtada sabon sabon shiga na larabci, ai ko da kai yau ka fara shiga, ka san akwai zalika akwai haza. Zalika ismul ishara ne lilmi lil ba'idi, haza kuma ismul ishara ne lil qaribi. To kuma ga Qur'anin gaban ka sai aka ce zalikal kitabu, aka yi mai ishara da wancan littafin, kuma ga ya gaban ka, ba a ce hazal kitabu la raiba fihi ba. To me yasa ga ya gaban ka aka ce maka zalikal kitabu? Saboda mu'ujiza irin tashi. Gardi zai rungume Qur'anin ga ya fanso shi kila ma 1500, ya rataye ya tahiye shekara 5 kuma bai haddato shi ba. Gaya shine haza din, kuma take shine zalikan. Gaya kusa kuma nesa yake. Cikin adakakan nan kuke tare da shi, ku kwana tare da shi, ku tashi tare da shi, kuma ya ƙi baka haɗin kai. Ka ɗauki ƙura ka kakkaɓe mashi, ka gyara mai ɗauri, kai komi duk abin da za ka yi, da za ka ajiye shi ka kawo mata lafiya ce ban san ka ba. A'a, to ai haza ne wurin ɗauko shi gaya, amma batun karantawa take ya koma mi zalika. Shi yasa aka ce zalikal kitabu, wancan littafin da kake gani gayan, amma zalika ne dole.
Ina fata an fahimta. To zaki karanta mana wannan aya, allazina yu'minuna bil ghaibi.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kaji, ai shi yasa masu iya magana, mutum zai taimaka makaranta ya dawo, in ya daɗe sai a ce wallahi kuma Allah ya taimake shi ya samu Qur'ani. To ai dama Qur'anin da shi yake, sai aka ce ya samo shi, kuma dama nan garin ma akwai shi. Eh, to ya aka yi ya samo shi? Ce ai du yawon nan da wani ya kaga bai samu Qur'ani ba. Me ake nufi bai samu shi ba? Bai haddace shi ba, dawo waye. In ka tadda, in za ka bincika koren Qur'ani yawa gare su, wanda ya fara amma bai haddatun ba, dole ya sallama. Ɗaya ɗaya ne wanda bai faro ba. Wani ya samu ta ƙasa ya je alamtara kaifa, wani ya samu ya je sabbi, kai wani ya ma ya sabka an kashe rago, ya yo kwana ya haro kan ya iso tilka aka tiƙa mai aure. Magana ta ƙare daga nan. To shi yasa aka kira shi zalika dole. Sai Allah ce allazina masu imani yu'minuna, su suke yin imani bil ghaibi, da abu wanda yake ɓoye ba su gan shi ba, kamar aljanna da wuta da shi Allah kanshi. Wa yuqimuna salata, kuma suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum, game da abin da muka azurta su da shi kuma yunfiquna, suna ciyarwa. Sai Qur'ani ya ƙara da bayani.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Wallazina masu imani na ƙwarai yu'minuna, su suke imani bima unzila ilayka, da abin da aka saukar maka kai Annabi Muhammad, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabanin zuwanka, wa bil akhirati, game da lahira kuma hum yuqinuna, su masu sakankancewa. Ka lura da wannan kalma, akwai wani wurin da za a kira shi nazala, wani wuri a kira shi anzala. Huwa allazi anzala alaykal kitab. Da aka fara alif lam mim Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, sai aka ce mi? Nazzala aka ce. Yana da bambanci da anzala da nazzala. In aka ce nazzala, sassaukarwa, a daren da aka saukan mai din sassaukar da shi aka yi ta yi, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin. A daren yi aka yi ta yi, salamun hiya hatta maɗala alfajr, har alfijir. Tun daga daren sabkarwa aka yi ta yi, mala'ikun suka yi ta sauka. Don haka ashe ya sunan shi nazzala, sassaukarwa aka yi. Ina fata an fahimta. In aka ce anzala, yana nufin kuma an ƙare kenan, an sassaukar ɗin har an kammala, don haka sai ya zama anzala. To tun da an saukan mashi shi ɗungurum, abin da ya rage sai isarwa. Dama an saukan mashi, sai aka ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ka isar da abin da aka saukar ma. Dama an saukar ma, amma baka da iko ka ce kaza sai an ce ce. Shi yasa sai a ce kul, gaya masu kaza. Dama an saukar mashi, abin da ya rage ya faɗi masu. Sai a ce qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu. Gashi an saukar mai, amma saboda biyayya bai da dama ya ce kaza sai an ce ce. Ga mace cikin kadasami ta zo sun samu matsala da mijinta, ta ta tambaya aka kiba da amsa, sai da Allah ya ce ce masu kaza. Gashi kuma an saukar min, gashi wa an saukar, amma sai a tambaye ya shiru. Wa yas'alunaka anil mahidi, bai ba da amsa ba, duk da cewa an saukar mashi. Sai aka ce qul huwa azam. Dama ai saukarwa iri biyu ce. Akwai saukarwa wadda aka yi mashi Annabi Muhammad, kamar da aka ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq. Wani wuri inna anzalna alaykal kitaba lin nasi bil haqqi faman ihtada falinafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wa ma anta alaihim biwakilin, da wucewa. Kaga wannan an saukan mashi ne shi. To sai kuma wadda kuma za a saukar maku, laqad anzalna ilaikum, kaga wannan ba ilaika ba ne, kitaban fihi zikrukum. To kai ka taba ganin mala'ika ya zo ya saukar maka? A'a, saukarwa an saukar ma Annabi Muhammad dungurum, shi kuma annabi shi zai riƙa saukan maku gutsure gutsure. Shi zai ɗauko ya ce an ce kaza.
Shi yasa aka ce laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyanatin wa masalan min allazina khalaw min qablikum wa mau'izatan lil muttaqin. Ina fata an fahimta. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To shiriyan nan da ka nema amma bayanin ta kuma an tabbatar ma ita ce gaskiye da aka ce ihdinas siratal mustaqima, aka yi ma bayani aka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai aka yi bayanin ɗabi'ar su: allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Sai aka ce to ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne waɗanda suke kan shiriya daga wurin ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihuna, kuma su ne masu cin nasara. Saboda haka a ayan nan da muka karanta ta baya akwai abin ishara da aka ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Ka lura da ayan nan abin da ta ce, masu imani su suka yarda da abin da aka saukar ma Annabi Muhammadu, kuma suka yarda da abin da aka saukar kafin zuwa Annabi Muhammadu. Ba a yi magana wani abu na bayan zuwa Annabi ba. Min qablika ba min ba'dika ba. Mine ne min qablika take nufi? Kafin zuwa Annabi. To min ba'dika ba bayan zuwa shi, to ba wannan bayanin cikin Qur'ani kwata-kwata. Ai shi yasa game da Qur'anin aka dama mutane lissahi, aka ruda ma kwakwalwarka kwata-kwata, ka koma bawan malamai sai yadda suka ce ma. Aka yi tafsiri, ayan ma baka da iko ka fasara sai dai ka bi mai tafsiri ya ce. Yanzu akwai malamin da yayi karatu yayi karatu, amma baka da iko ka tare shi ka ce mashi aya kaza ya tace, sai ya ce a ɗauko mana tafsirin nan gani. Shi wai ba za ka ja aya ya ce kaza ba, dole sai dai a diba tafsiri. Eh, bai da tace a kwata kwata. To ai shi yasa a cikin tafsirin aka yi wannan bayanin, aka ce sai da aka yi shekara 20 da kaza ana sabkar da aya guntu guntu, sai aka zo aka ce wai ayar ƙarshe ma da ta sabka, ta sabka ne a Hajjatul Wada'i, lokacin da manzo Allah ya je hajjin bankwana. Sai aka ce to an sabka mashi da ayar nan ta al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan. Duk da an samu sabanin riwaya, suka ce wata yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna, ita ce ta ƙarshe. To wannan kuma jamhurin malamai sun tafi kan cewa al yawma akmaltu lakum dinakum ita ce ayar ƙarshe, kuma an sabkar da ita ne a Hajjatul Wada'i, manzo Allah ya je hajjin bankwana. To da ka ce an sabkar da wata aya kuma ba cikin Ramadana ba, to ya nuna ka rusa Qur'ani kwata-kwata, don an ce shahar Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, alqur'anu dungurum cikin shi aka sabkar da shi. To sai ka ce a Hajjatul Wada'i an sabkar da wata aya, mi kake nufi? Dan ba a ce unzila fihi ba'd alqur'an ba, unzila fihi alqur'anu, cikin wata aka sabkar da shi duka. Kuma sai ka ce sai wata aya kuma a ce ana cikin yaƙi ne, ana cikin yaƙi sai wata aya ta sabka aka ce Allah ya ce kaza, kamar irin su izwi hira buka ila malaikati anni ma'akum fasabbitu allazina amanu, sai aka ce ana cikin yaƙi sai aka sabkar da wannan aya. To kuma ga ka'idar Allah, watanni masu alfarman nan guda huɗu ba a yaƙi cikin su: shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, shahar Ramadan, sai Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Waɗannan watannin guda nawa? Sune min ha arba'atul hurum fala tazlimu fihinna anfusakum, an hana a yaƙi ciki. To kaga ashe ba a yaƙi ka sani cikin Ramadan, kuma cikin Ramadan aka sabkar da Alƙur'ani, sai ka ce ana cikin yaƙi aka sabkar da Alƙur'ani, kaga ba cikin Ramadan ba kenan. Kaga ka rusa shahar Ramadan allazi unzila fi. Duk wata aya da kace ana cikin tahiya wani wuri aka sabkar da ita, in kace da guntu guntu ne, to shi watan Ramadanan an yi shi wata ɗaya har ya wuce. To cikin sauran watanni in kace ana saukarwa, ka ƙaryata unzila fihi alqur'an. Dole ne na wanyami hite, ba wani abu da zai hana haka nan. Sai aka ce to masu wannan ɗabi'a ula'ika ala hudan min rabbihim, su ne suka yi kan shiriya daga wurin ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihuna, su ne masu cin nasara. Allahumma ja'alna minhum. Innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Allah mai girma da ɗaukaka ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, Sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin kayi masu gargaɗi, am lam tunzirhum, koko baka yi masu ba, to da kayi da kakkayi, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. To wannan aya kuma ba tana nuna maka dan haka wa'azi baya da amfani ba. A'a, ‘yan uwa ce, suna da dangantaka da wasu ayoyi da zaka ji an ce inna Allaha la yahdil qaumal kafirina, inna Allaha la yahdil qaumal fasiqina, inna Allaha la yahdil qaumal zalimina. Akwai su a cikin Qur'ani ko? Inna Allaha la yahdil qaumal zalimina huɗu, inna Allaha la yahdil qaumal fasiqina ɗaya, inna Allaha la yahdil qaumal kafirina ita ma ɗaya. To akwai ire-iren su cikin Alqur'ani. To da Allah ya ce inna Allaha la yahdil qaumal zalimina, Allah bai shiryar da azzalumai, ko inna Allaha la yahdil qaumal kafirina, Allah bai shiryar da kafirai. To kuma kahuri nawa ne ya zo ya musulunta kuma ya yi imani? Kirista nawa ne zai ji wa'azi ya zo ya yi imani ya musulunta? Wanda har cikin sahabbai aka ce kakku goranta mu wasu ko ku kiyarda da imanin su, kazalika kuntum min qablu, kuma da hakan kuke ba ku gane ba. Shin ba ya nuna Allah ya shirye da su ba? Kenan yanzu in arne ya zo ya ce zai musulunta ba za a anshe shi ba, tunda an ce inna Allah la yahdi qawmal kafirina. To mi wannan ayoyin suke nufi ire-iren waɗannan? Ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Kafiran matsayi matsayi ne. Akwai waɗanda Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat. Karanta man gaban, wallahu la yahdi al-qaumal zalimina. Ashe irin su ne. Duk wanda ya san gaskiya ya santa komi da komi sai ya take yake aiki da ita. To irin su ne Allah ya ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fa tubi'a ala qulubihim a wani wuri fahum aka ce masu wani qallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Don haka wa nazarhum fi dughyanihim ya'mahu. Dalilin sun san gaskiya komi da komi suka take suka ki aiki da ita, sai Allah ce to ire iren waɗannan kaifa yahdillahu qauman kafaru ba da imanihim, ya Allah zai shiryatar da waɗanda suka kafirta bayan imanin su, wa shahidu annar rasul haqqun, kuma sun tabbatar annabi gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, ga hujjoji sun zo musu amma suka take. To irin su wallahu la yahdi alqawma zalimin, Allah bai shiryatar da irin wannan azzaluman. Su ne irin waɗannan aka ce musu to sawa'un alaihim, daidai ne ko kai masu wazi ko kakkai masu, tunda dama sun san gaskiya suna ma iya gaya ma wani. To ire-iren su Allah ba zai shirya su ba. Su ne kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Saboda haka a nan ba kowane kafiri ne Allah bai shiryar da shi ba, na wani ɓangaren ne ire-iren su Allah ce to irin su Allah ba zai shirya da su ba. Ina fata an fahimci ayi. Sai ya ce khatama Allahu.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
To an ƙara ma bayani dai akan su don a hiddo masu hili ka gane irin waɗanda ba za a shiryar ɗin ba. Khatama Allahu, Allah ya yi rufi ala qulubihim akan zukatansu, wa ala sam'ihim, kuma yayi rufi kan jinsu, wa ala absarihim, akan idanuwansu kuma gishawatun, Allah ya sanya kwamtsa ya rufe. Walahum azabun azim, Allah ce suna da babba azaba. Allah shi kare. Sai Allah ce wa minan nasi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Haka. Wa minan nasi, daga cikin mutane, mai yaqulu, akwai mai cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma ƙarya suke, wa ma hum bi mu'minina, ba masu imani ba ne. Kaji Alqur'ani, balaga irin ta Qur'ani, sai a fara da abu ɗaya a maida shi jami'i. An ce wa minan nasi man yaqulu, ba a ce man yaquluna ba, amma gaba sai aka ce amanna billahi wa bil yawmil, sai aka ce wa ma hum, ba a ce wa ma huwa ba, ya koma jami'i. Allah ce to daga cikin mutane akwai mai cewa mun yi imani amma kuma ba masu imanin ba ne. To ya Allah ya bayani akan su?
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Yukhadi'una Allah, suna yaudara Allah bisa fahimtar su, wallazina amanu, kuma suna yaudarar masu imani akan fahimtar su. Sai Allah ce wa ma yukhadi'una, ga haƙiƙani ba kowa suke yaudara ba, illa anfusahum, sai dai kawunan su. Wa ma yash'uruna, amma ba sa jin haka a jikinsu. Su ganin su kamar suna yaudarar Allah da masu imani, amma kuma kansu suke cuta. Sai Allah ya ce
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
haka. Allah ce fi qulubihim, a cikin zukatansu, maradun, akwai cuta irin ta munafurci. Fazadahumullahu, sai Allah ya ƙara masu maradan, cutai. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yukazzibuna, saboda ƙaryatawar da suka kasance suna yi. Dan haka da aka ce fi qulubihim maradun, dama akwai cutai, Allah ƙari ne yayi. Wallazina hatadau, su kuma zadahum hudan wa atahum taqwahum. Ina fata an fahimta. Saboda haka duk inda ka dosa, shi Allah iza ƙeya ka yake. Shi yasa aka ce nuwallihi mata walla, za a iza ƙeya mutum inda ya tasammawa. Don haka ya zamto kai ɗin akwai alkhairi a rayuwarka, to sai Allah ya ƙara alkhairi. Fazadatuhum rijisan ila rijisihim, kaga an ƙara abin ne dama akwai shi. Ina fata an fahimta. Sai Qur'ani ya ce yaya?
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Wa iza qila lahum, in aka ce masu la tufsidu fil ardi, ku daina barna a bayan ƙasa, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, ai gyara muke, littattafan na gyara sallah ne ai. Da an ce ku bar barna, sai su ce ai gyara ne muke. Yanzu ba wani mutum mai karanta ma wani littafi da zai ce ma barna yake yi, ce da gyara yake. To dama haka shi munafiki yake, duk sanda kace mai kamar barna sai ya ce gyara ne. Da kamar ya ansa laihin shi, muna sa ran ya gyara. To amma duk wanda bai ansa laihin shi ba, to babu tunanin gyara. Saboda haka idan ƙarya ɗaya ka ce ka yi ƙarya guda, to yana iya ƙara ƙarya biyar don ya kange wannan ƙarya guda. Maimakon ya ansa ɗaya ya tuba a yahe mai wannan ɗaya, to sai ya yi wasu ƙarerayin guda biyar don ya ruhe wannan ƙarya guda, kuma ba ta rufa, sun zama shidda kenan. Sai ya ce ya ala.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ana ku saurara, innahum humul mufsiduna, su ne mabarnata. Wayo ya san naki kenan. Su sun ce gyara ne suke, Allah ce a innahum humul mufsiduna, mabarnata ne. Walakin la yashuruna, sai dai su suna barnai amma ba su jin haka a jikinsu. In aka ce yashuruna, shu'uri ne, irin ji da ake yi na jiki. Ji dama yana da ma'ana. A kamar da Hausa su kawai komi ji ne. To amma a Larabci akwai abun da jin ya bambanta, akwai abun da ake ji ta kunne, akwai abun da ake ji ta jiki. Kamar yanzu a Larabci ba za ka ce asma'ul ju'a ba. In ka ce asma'ul ju'a, ka gwada kana jin yunwa amma ta kunne, ji irin na kunne. Sai dai ka ce ash'urul ju'a. Akwai jin da ba ta kunne ake shi ba, kamar misali in mutum ya ce ma ina jin tsoro, ko ina jin sanyi, ko ina jin gumi, ko ina jin mi, ko ina jin bacci. Duk waɗannan ji ne na mi, ko ina jin kunya. Duka jin wannan ta kunne ake yanzu. Jiki ne zai ji abun, ko ina jin kasala ta kunne? Duk abin da kace kana ji da in dai na jiki ne, irin jin zazzaɓi, jin ciyo, to ji ne irin na mi, na jiki. To kalmar shu'ura ake amfani da ita a nan a Larabci. Amma ko jin haushi, amma duk abin da ya zama ta kunne za a ji shi, ka ce ina jin hayaniya, ina jin tsuwa, ina jin ƙara, ina jin karatu, to wannan kalma ce ta asma'u kenan. Wannan ji kenan irin na kunne, ina fata an fahimta. To shi yasa ce walakin la yashuruna, sai dai ba sa jin haka a jikinsu. Yace yaya?
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Ala.
ألا.
Qila lahum, in aka ce masu aminu, ku yi imani, ku amince, ku yadda, ku ba da kai, kama amana nasu, kamar yadda sauran mutane suka yi imani. Qalu, sai su ce anu'minu, yanzu mun amince, kama amana sufaha'u, kamar yadda wawaye suka yi imani. Kaji yadda ake gaya ma masu imani tun zamanin manzon Allah. Abinda za a ɗauka su da suka zo suna saurara wai rishin abun yi ne, ba su da aikin yi. Sai Allah ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, su ne wawayen, walakin la ya'lamuna, sai dai ba sa sanin haka. Sai ya ce yaya?
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa iza laqul ladzina amanu, idan suka haɗu da masu imani, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Da sun haɗu da masu imani sai su nuna sun yi imani, sun amince, sun yadda. Amma wa iza khalau, in sun kaɗaita sun koma wan faradau kenan, sun kaɗaitu ila shayaɗinihim, zuwa ga shaiɗanunsu, zalla su ne munafukai, ba wani mai imani kusa, ƙalu, sai su ce inna ma'akum, ai muna nan tare da ku, inna ma nanu mustahzi'una, izgilanci ke kai mu. To haka Allah kuma in ya ga dama, in ya soka da shirye daga izgilancin sai ni Shikenan mana.
Mun ga aya nan.
An sha a yi da yawa ko nan wurin mutum sai ya zo izgilancin sai a haɗe shi. Ƙur'ani kenan. Me yasa mai haɗiya? Sai Allah ya ce Allahu
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu kuwa yastahzi'u bihim, yana maida masu izgilancin da suke yi, wa yamudduhum, yana ƙara su, fi ɗuguyanihim, cikin shishigin su, ya amahuna, suna ta ɗimuwa. Sai ya ce yaya?
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Ula'ika, masu irin wannan ɗabi'a, allazi nashtaraw dalalata bil huda, su suka ba da shiriya su ta asali suka sawo ɓata. Ba wanda aka halitta a matsayin kafiri, sai dai in ka zo duniya ka lalace.
Gaskiya ne.
Allah ce fa ma rabihat tijaratun, kaga kasuwancin su bai yi riba ba kenan, wa ma kanu muhtadina, ba su kasance shiryayyu ba. Yaya?
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Allah ya ce masaluhum, misalin su, kama sab'e su munafukai. Nan baya an yi bayanin su ko? Sai aka ce za mu ƙara wannan su ne? To sai aka ce kama salin lazis da naran, kaman misalin wanda ya hura wuta ne. Shi ma nan dole a ce wa'anda suka hura wuta, don gaba abin zai koma jam'i, dan za a ce zahaballahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsiruna. Ina fata an fahimta. Dan haka masaluhum, misalin su tun farko ya faro da jam'i, kama salin lazis da naran, kamar misalin waɗanda suka hura wuta ne su munafukai. Falamma aba'at ma hawlahu, lokacin da ita wuta ta haskaka abin da ke gefen su, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken nasu, wa tarakahum, ya basu, fi zulumatin, cikin dufai, la yubsiruna, ba su ganin ko ina. An musarta munafuki ne kahin zowa Annabi Muhammad yana zanne cikin duhun jahilci, bai san gabas ba balle yamma.
Tabbas.
A'a, ana zowa aka yi wa'azi, manzo Allah ya zo a baki sai ya gwada ya yarda. Don haka dalilin yarda shi kuwa, to ya ji wa'azi, ya ji magana zuwa wuta, ya ji magana zuwa aljanna, amma sai ya zo ya fasa imanin. Wannan musuluncin da ya ce ya ansa shine hasken da ya zo ya ce ya fasa kuma, sai Allah ya tafiyar da imanin, ya bashi ɗauke da sunan musuluncin kawai. Wa tarakahum, ya basu, fi zulumatin, cikin dufai, la yubsiruna, ba sa ganin ko ina. Sai suka tsaya a wani matsayi?
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Summun, sun zama kurame, bukumun, sun zama bebaye, umuyin, sun makance, dukkan shi jam'i ne. In aka ce summun jam'i ne na asammu, da aka ce masalul fariqaini kal a'ama wala sammi, ɗaya kenan. Asam al asammu shine ni kurma guda ɗaya. Bukumun kuma jam'i ne na ahaduhuma Abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Akwai motsi a daidai wurin. Ina fata an fahimta. Da ya ce abukamu, kaga mufradi ne na bukumun din. Umuyun kuma shi ma jam'i ne na ama, kamar da aka ce abasa wata wala an ja'ahul a'ama, makahu guda ɗaya, jam'in shi shine umuyun. Dan haka summun sun kurumce, bukumun sun bebance, umuyun sun makance, fahum la yarji'una, ba su da ikon dawowa duk kiran da za a yi. Sai aka ce mutum ne ya haɗu da wannan abubuwa guda uku, da kurma da bebe, duk shi kaɗai fa, da makanta. Kuma sai aka ce ka kira shi ka ce kai wane kai. To don haka tun da wannan abun ya same su, kai kuma mai wa'azi so kake sai kayi wa'azi sun gane, kuma wannan abun ya same su. To sai aka ce fahum la yarji'una, magana dawowa fa ba su dawowa.
Gaskiya dole ba hanyar dawowa.
Bari a ƙara hidiyo misalin fili. Kamar mutum ne yana cikin daji, ashe duk gehen shi akwai irin su kura da Musa ne, duk abubuwa da dabbobin daji na ba da tsoro, amma shi bai san da su ba. Yana cikin dajin, dare ya mashi, ya samu inuwa ya zanna, ya samu gindin wani ice ya zanna ya fake. A daidai lokacin da bai ga waɗannan abubuwan tsoron ba, sai ya ɗauko wuta sai ya ƙyasa don ya ji ɗumi. Yana hura wuta sai haske ya bayyana, ya diba gabas ya ga kura na zaro ido, yamma ga zaki, ga wani maciji can ya yi faifai mut, kuma sai wuta ta mutu.
Kuma sun gan shi.
Tsoro gaba ya ko baya?
In yana lamba 10 ya zama lamba
To shine halin da munafuki yake ciki. Sadda yake can bai zo wurin imani ba, ai bai san abin da aka tana da lahira da wuta da duk bala'o'in da ke akwai, su ɗaukar rai, su kabari, su duk masihun nan bai ma sani ba. Da he ya mutu a matsayin shi na kafiri ya je ta dabu. To da ya nuna ya ansa musulunci, da haka ya zo wurin masu imani, ya ji komi, an haska mashi, an nuna mashi ga waccan da mutu, ga waccan kure, ga kaza. Sannan kuma sai ya zo wutai ta mutu, shine ya fasa imani.
Bayan ya ji labarin wuta.
Bayan ya ji labarin komi. Don haka munafuki zai zauna ne a irin wannan halin. Idan baka gane wannan ba.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
Allahu. Au in kuma baka gane misalin sama ba, ka sayyibin mina sama'i, kamar girgije ne mai zudda ruwa daga sama, wanda yake au ka sayyibin mina sama'i fihi zulumatun, cikin shi akwai dufai, shine shi girgijen nan, wa ra'adun, ga kuma tsawa, wa barqun, ga walƙiya. Har su al'ummar da suke cikin halin wannan hadari mai tsawa da walƙiya, yaj'aluna asabihum, suna sanya yatsotsinsu, fi azanihim, cikin kunnuwansu, mina sawa'iqi, saboda wannan tsawai, hazaral mauti, don tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirina, Allah mai kewayewa ne da duk abin da kafirai suke ciki. Misali ne aka buga na zaman munafukai su ma cikin masu imani, da aka ce fihi zulumatun wa ra'adun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min sawaqi. Shine zaman munafukai cikin masu imani, duk sanda aka yi wa'azi, tsawon nan da aka ce mina sawa'iqi, wa'azuzzuka ne na magana faɗin wuta da bala'o'in da Allah ya tanada cikin wuta. Duk sanda munafuki ya ji, ya hasibuna kulla sayhatin alaihim, sai ya ji kowace tsawa kamar da shi ake. Shi munafiki duk abin da za a karanta sai ya ji kamar da shi ake, saboda zai ji ana faɗin halayen shi komi da komi ɗaya bayan ɗaya. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya kadul barku.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Inna Allah
إن الله على كل شيء قدير.
Duk da haka su munafukai ya kadul barqu, walqiya tana kusa, ya khadafu Ta fauce absarahum, idanuwansu, kuma kullama ada'a lahum, a koba yaushe ta haskaka masu, mashau fihi, sai su tafi cikin hasken. Wa iza azlama alaihim, lokacin da ta duhun ya duhunta musu kuma, qamu, sai su yi tsaye. Shine a lokacin da munafiki ya zo yana jin wa'azin, albarku a nan alqur'ani, wa'azin da ake, sai ya kamar yayi imani, kuma da ya koma wurin kafirai, wa iza azlama alaihim kenan, qamu, da kuma ya zanna cikin kafirai aka yi bayani kuma sai ya ji ya fasa. Da ya zo nan kuma ya ji wa'azin sai ya ji kamar ya yadda. Shine muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Shine aka ce ya kadul barqu ya katabu absarahum, kamar qur'anin ya fauto shi ya zo ya imanin gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Kullama aba lahum mashaw fihi, ko ba yaushe aka haska mashi sai ya tai cikin hasken. Da haka in ya zo cikin ku aka jera tare da shi kamar na ƙwarai. Wa iza azlama alaihim wa qamu, idan ya koma wurin munafukai, shine ma'anar misalin. To dalilin ba zai imanin ba, saboda can baya an ce kamasalin lazi da naran falamma adaa'at ma hawlahu, an ce mi zahaba Allahu bi nurihim, Allah ya riga ya tafiyar da hasken. Dama hasken ai guda biyu ne shi ke sa imani. Na farko Allah, Allah ya kira kanshi haske, Allahu nuru samawati wal ard, masal nurihi kamishkatin fiha misbah. Sannan sai shi Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallam, Allah ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'bu an kasir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nan annabi shine nurun din, sannan aka ce wa kitabun qur'ani.
Gaskiya ne.
Sannan sai qur'anin Allah ya kira shi haske shi ma, fa aminu billahi wa rasulihi wan nurin lazi anzalna. Da haka waɗannan hasken guda uku, da hasken Allah, da na ƙur'ani, da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya ce zahaballahu bi nurihim. Saboda tun da bai da wannan hasken ko ƙwara ɗaya, duk wa'azin da za a yi ba zai gane ba kuma. Allah shi kare mu. Sai Allah ce walau sha Allahu, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim, da sai ya tafiyar da jin nasu na haƙiƙa, ya su koma kuramen kwata-kwata, tun daga kunnen ya ƙi amfanin da ake so ya yi. Wa absarin, da Allah so sai ya tafiyar da ganin ya makantar da su, tun daga idon ya ƙi amfanin da aka halice shi dan shi. Yace inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Yace ya
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bautawa ubangijinku, allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci na gabaninku, la'allakum tattaquna, dan ku ji tsoron shi. Yace yaya?
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Gaba.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allazi, shi Allah shine ja'ala lakum al-ardha, ya sanya muku ƙasa firashan shimfiɗa, was sama'a, sama kuma ya sanya muku ita bina'an a matsayin gini, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja, sai ya fita bihi, sababiyar ruwan, minas samarati, ya'yan itatuwa, rizqan lakum, arziki ne gare ku. Wala taj'alu lillahi andadan, kakku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sanin shi Allah bai da kishiya. Wa in kuntum fi raibin.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah saka da alkhairi. Allah ce wa in kuntum, in kun kasance, fi raibin, cikin kokonto, mimma nazzalna ala abdina, game da abin da muka saukar akan bawan mu shine Annabi Muhammad, fa atu bi suratin, ku zo da sura ɗaya talin talmin mislihi, kwatankwacin Qur'ani. To ina wanda ya zo yana cewa in hadisi ya yi daidai da aya, to wannan ana iya amfani da shi, in bai daidai da aya ba kuma a ƙyale shi, wannan shine kafuri madara. Dalili da bai da mis, saboda Allah ya ce kulla in jitama'atil insu wal jinnu ala ay ya'tu bi misli hadzal qur'ani la ya'tuna bi misli. Allah ya ce ba a iya zuwa da kwatankwacin Qur'ani kwata kwata, sai ya ce a'a, ga hadisi yayi daidai. Ya kai arne. Kuma yanzu misali in har hadisin nan aka samu yayi daidai da aya, daidai ne komi da komi ba bambanci, to shi hadisin ya zo yi? Ita aya mi take?
Ya zo daidai komi da komi ko? Ah, to gaya mani mi ayat take kenan ita. Wannan magana ta renin hankali ce ai. Ai wayau ne, wayo ya san na ce ban yadda ba. Wayo ya san naƙi. Ta wani abokinmu shugaban mako, shi ya ce duk wanda ya tambaye ka bashi ce gaskiya ban badawa, tsaya nan. Ya ce kakkai da kai bayani, ka ce dalilin da ya sa ba zan baka ba. Duk bayanin da kai shi wancan yana iya tare bayanin, amma in ka ce ban yadda ba, ya ce to wannan magana ta wuce. Amma in ka ce abin da ya sa ina da uzuri da kuɗin rana kaza, sai ya ce yau wato an kawo maka rana. Duk abin da ka faɗi to yana iya yin wani bayani, amma in ka ce ban yadda ba, ya ce to wannan magana ta ƙare. Ya ce kakka yadda kai bayani, ka ce mai ban yadda ba, kawai dole ba wurin. Amma in ka ce to akwai dalili, kaji kaji hidimar da ke akwai, sai ce to ba mai roma ba. To shine sai nan ya ce, wace aya muka karanta yanzu? Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min misli. Dan haka kakka taba yadda wani ya ce ma wai akwai wani hadisi da ya daidai da aya, bashi. Yana so ya ce ma fa akwai kama Allah.
Suna ja da Allah ne.
Eh, yana nufin akwai kama Allah, tunda Allah ya kawo bayani, wani ya kawo nashi, sun yi kwabo da kwabo. Allah kuma ya ce a'a, ba a yi, la ya atuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira, babu. Sai Allah ce wad'u shuhada'akum, ku kira gumakan naku, min dunillahi, kuma ban Allah, in kuntum sadiqina, in dai ku masu gaskiya ne. Sai ya ce shuhada nan ma'ana shi gumaka, ya ce
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
fattaqun nar Kan mai 20.
أعدت للكافرين.
Allah ya ce fa in lam taf'alu, har in ba ku aikata ba a can baya kawo kwatankwacin Qur'ani, to walan taf'alu, nan gaba ma ba za ku iya yi ba. Ina fata an fahimta. Lam tana nuna a baya, lan tana nuna kuma gaba. An fahimta? Sadda ka ce lam ya je, ka ce bai zo ba. In ka ce lan ya ji kuma, ka ce ba zai zo ba. Da bai zo ba da ba zai zo ba suna da bambanci. Ina fata an fahimta. Bai ci ba, ba zai ci ba. In aka ce bai ci ba, don haka yana iya ya ci nan gaba. Ina fata an fahimta. Amma sadda ka ce ba zai ci ba,
ko an ba shi
ko an nuna ba zai ci ba nan gaba kenan. To shine ma'ana fa in lam taf'alu, in a baya ba su yi ba kawo kwatankwacin Qur'ani, to wallan taf'alu, nan gaba ma ba za su yi ba. Fa in lam taf'alu fil madi walan taf'alu fil mustaqbal kenan. Sai Allah ya ce fattaqun nar, ku ji tsoron wutan nan, allati wa quduha, wadda makamashinta annasu wal hijaratu, duwatsu da mutane. Yace uiddat, an yi tanadinta lil kafirina, ga arna. Yace yaya?
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Kullama
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
Haka.
وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa bashirin lazina amanu, ka yi wa masu imani albishir, wa amilu salihati, waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai, anna lahum jannatin, suna da gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙorami suke gudana a ƙarƙashi. Kullama ruziqu, a kowace aka azurta su, min ha, a cikin aljanna, min samaratin, ƴaƴan itatuwa, rizqan, na abinci, qalu, sai su ce hadha allazi rizqina min qablu, wannan irin shi ne aka azurta mu da shi a duniya. Wa utubihi, an zo masu da shi, mutashabihan, mai kama da juna. Don Allah ya ce zai ba su duk abin da suke sha'awa, wanda suka sani da ma wanda ba su sani ba. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Duk abin da ka sani na sha'awa na wani za a kawo ma, sannan a kawo ma wani wanda zuciyarka bata taba tuno shi ba.
Wanda har Qur'ani yayi ya ƙare bai ba da labarin wasu abubuwa ba, don ya ce fala ta'lamu nafsun, rai bata isa ta san ma ukhfiya lahum, abunda aka ɓoye masu, min qurrati a'yunin, wanda zai sanyaya ido ba ranar tashin alkiyama. Rai bai isa ya san wannan abun ba. Yace jaza'an bima kanu ya'malun. Da haka duk abin da kaji an ba da labari, akwai yan mata, akwai dabino, akwai wane ne, wannan kawai an baka headline ne, rubutun na ƙasa.
Gaskiya ne, kanun labarai.
Kanun labarai ne kawai aka gaya maka.
Sai ka
An waɗi kanun labaran ne, sai Allah ce rai bai iya gane abin. Kai in ka sake rubabbar duniyan nan tsohuwa, Wadda rabinta haf ɗinta baƙin ciki ne, in ma aka kasa uku kashi biyun duk baƙin ciki ya yawa. Ko mi gare ka, ko mi gare ka, akwai wata buƙata cikin ranka, akwai wani ɓacin rai, akwai wata damuwa, dole ka matsayin ka na ɗan adam.
Tabbas.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa utubi, shi kenan, wa utubihi, an zo masu da shi ne mutashabihan, yana mai kama da juna. Wala hum fiha azwajun, suna da mata mutahharatun, tsarkaka, shine mutahhara, tsarkaka. Wa hum fiha khalidun, kuma in sun shiga har abada. Wannan shine ƙarshen ni'imar, ya zama in an shiga har abada. Duk daɗin duniya shi karewa yake, to amma wancan har abadan shine ni'imai. Dan ni'ima mutum yakan same ta a duniya, matsalar ta karewa, saboda in ta ki karewa sai ka kare ka batta. Muna fata Allah ka kara mana taimako da mana abuwa da ya mana dukkanin kurakuran, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin.